Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da kuka sani har kullum, ni ce Hajiya Fatima, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan channel na Musan Kanmu TV. So a yau za mu tattauna ne game da wani batu ko wani abu da mutane da dama suke jin kunya su tambaya ko su yi magana a kan shi, wato peegasm. Peegasm wato jin wani irin sanyi ko daɗi bayan mutum ya riƙe fitsari na dogon lokaci, sannan sai ya je ya yi ko ya saki. Wasu suna tunanin abin kamar jima'i ne, amma a gaskiyance ba haka ba ne. A yau zan bayyana muku me ke faruwa a jikinku, dalilin ko kuma me ke kawo muku dalilin jin daɗin da kuma haɗarin da ke tattare da shi, haɗarin da ke tattare da riƙon fitsari in ka ji shi baka je ka yi ba. So na farko dai, shin menene peegasm? Peegasm kalma ce da ta samo asali daga kalmomin pee, wato fitsari, da kuma gasm, wato motsin jin daɗi na jima'i. Mutum na iya jin wannan lokacin da ya daɗe yana riƙe da fitsari, misali a aiki, ko yana tafe a hanya, ko yana cikin bacci, sai ka ji fitsari ka ƙi zuwa ka yi saboda ko rashin lokaci ko kuma rashin samun inda za ka yi ko kuma ƙiuya. So lokacin da mafitsara ta cika sosai, tana motsawa jijiyoyi, tana matsawa jijiyoyi da tsokoki da ke ƙasan ciki, wato tsokokin nan da ake kira pelvic floor muscles, sukan matse sosai domin hana fitsari ya fita. Da zarar mutum ya saki fitsarin sanda ya je ya yi, duk wannan matsin lambar yana sauka lokaci guda ne. Sannan jijiyoyi irin su pudendal nerve suna aika saƙo zuwa zuciya, zuwa ƙwaƙwalwa, suna aika saƙo zuwa ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa kuma tana karɓar wannan saƙon a matsayin jin daɗi ne na jima'i. Amma a gaskiya martanin jiki ne kawai, ba jin daɗi ba ne, kuma ba jin daɗin jima'i ba ne. Dalilin da ya sa ake jin daɗi in ka riƙe fitsari kuma ka zo yinsa sai ka ji daɗi, to bari mu ga meye wannan dalilin da yake kawo haka. So jin daɗin peegasm yana kama da lokacin da ka karce, kaman ka ji ciwo, ka ji yana maka ƙaiƙayin ciwo, za ka ji in ya zo warkewa yana ƙaiƙayi, to da ka sosa sai ka ji daɗi, to kaman haka ne. Amma a lokacin da aka saki fitsari na dogon riƙewa, jijiyar vagus tana aiki, tana rage bugun zuciya, tana kwantar da hankali da kuma sakin tsokoki su yi relaxing. Wannan yana sa mutum zai iya jin sanyi, karkarwa ko nishaɗi na ɗan lokaci. Amma wannan ba yana nufin ya kamata ka riƙe fitsari domin jin hakan ba, ma'ana domin ka ji wannan daɗin, musamman ka riƙe fitsari da gangan. Hatsarin da ke tattare da shi shine riƙe fitsari na yawan lokaci, na tsawon lokaci, Yana da haɗari sosai ga lafiyar mafitsara da kuma ƙoda. Ga wasu kaɗan daga cikinsu. Mutumin da ya riƙe fitsari na tsawon lokaci a koyaushe ko ya zama masa jiki yana yi, to zai iya kawo masa cutar UTI. Idan fitsari ya tsaya tsawon lokaci, ƙwayoyin cuta sukan taru su haifar da ciwon ƙaiƙayi da zafi yayin yin fitsari. Raunin mafitsara yana iya mafitsararka ta zama ta raunana, ta zama ta yi sanyi. Mafitsara tana da iyaka da iya abin da za ta iya riƙewa. Idan tana cika fiye da kima, tana iya rasa ƙarfinta, kuma takan kasa zubar da fitsari gaba ɗaya. In ka zo yi, sai ya dinga saura a cikinta. Kuma tana iya haifar maka da ciwon ƙoda, wato kidney reflux. Fitsari na iya dawowa, ya dawo maka sama zuwa ƙodojinka, saboda in ya riƙu babu inda zai fita, to sai ya yo maka sama zuwa wajen ƙodarka. To daga nan zai iya kawo maka kidney infection, ko kuma ƙodojin ma su lalace gaba ɗaya su daina aiki. Riƙe fitsari akai-akai yana iya raunana tsokokin da ke kula da buɗewa da rufewa na mafitsara, wanda ke iya jawo zubar fitsari ba tare da ka yi nufin hakan ba, ko ka yi niyyan zuwa ka je ka yi fitsarin, sai ka ga fitsari yana yoyo, yana zuba maka. Kafin ka je bayan gida ya fara zubowa. Ko da yake shi Pegasm yana baka wannan daɗi, ka ji kaman kana jima'i, amma yin hakan akai-akai yana iya cutar da jikinka kuma ya cutar da kai. So me za mu yi don kare lafiyarmu kuma don kare kanmu daga kamuwa da wannan cuta? Shine shawara ta farko dai, ka je bayan gida idan lokaci ya yi, kamar ka ji cewa kana da buƙatar zuwa bayan gida, to ka je ka yi shi, kar ka riƙe, ka je ka yi fitsari. Kuma ka sha ruwa sosai domin taimakawa jiki ya fitar da fitsari yadda ya kamata, kuma ya fitar da ƙwayoyin cuta da ke tattare da fitsari yake tattare a mararka. Yawan shan ruwan nan yakan wanke su, ya fitar da su cikin fitsari. Idan kana jin zafi, ciwo ko yawan fitsari, ka ga likita nan da nan, ka hanzarta ka je ka ga likita. Don yin hakan zai taimaka wa lafiyarka, kuma zai taimaka da kare cuta ta yi tsanani. Za ka samu maganinta a kan lokaci. Pegasm dai ba asiri ba ne, kawai martanin jiki ne bayan ya saki matsin lamba da jijiyoyinsa suka yi saboda riƙe wannan fitsarin. To, sanda ka je ka yi shi, sai ka ji sanyi. Amma kar ka saba riƙe fitsari, domin hakan yana iya lalata maka mafitsara da ƙodarka. Ka saurari jikinka idan lokaci ya yi. Ka tafi bayan gida a kan lokaci. Ka kula da kanka domin lafiya ginshiƙin rayuwa ce. To, a nan zan tsaya. Ni ce taku har kullum, Hajiya Fatima. Na gode da kallon channel ɗina da bibiyata da kuke yi a dukkan bidiyon da na saka. Ina godiya, kuma insha Allahu zan ci gaba da kawo muku faɗakarwa akan lafiyarku da yadda za ku kare kanku, da kuma in kun samu cutar yadda za ku magance ta. Bi iznillahi ta'ala.
Huta lafiya. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.